Kafin ta kuma juyowa a fusace tana cewa, "Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Dole sai 'yan uwana da dangina sun shigo cikin gidan nan. Idan kuma maganar talauci kike yi, ai mijinki shi ya gani har yake so, don haka ko me." Zara, ya isa don Allah, mu za mu tafi. Allah ya baku zaman lafiya. Anti Mariya ta yi maganan tana juyawa, yayin da su ma sauran suka juya suna ficewa. Sai kuma masu faɗin, "Zara, ki yi haƙuri, banda tashin hankali, don Allah ba shi ya kawo ki ba, zaman aure ya kawo ki." Bayan sun fita ne Zara ta dubi Anisa tana cewa, "Ban san sunanki ba, amma na san matsayinki a wurin wancan mijin naki. To ki sani ki taimaki kanki mu zauna lafiya. Idan kin yi haka kin huta. Sannan kin mun congratulation, na gode. Ke 'yar matsiyata talaka, 'yar talla a titi, ke har kin isa na haɗa miji da ke? Meye matsayinki? Waye ubanki? Jaka mara ilimi, jahila." Wani irin ɓacin rai ne ya kama Zara, danna fushinta ta yi tana faɗin, "A hakan nan mijinki ya gani ya ce yana so. Ke baiwa Allah, kina ji na? Ba na son ɓata lokaci gurin kishi da ke. Ki natsu ki kama kanki, daga ke har mijinki ba ku a gabana. Kar ki bari na shigar miki." Sakin baki Anisa ta yi tana kallon Zara, ita ma tana kallon ta. "Sannu da zuwa, Hajja." Muryar wata ma'aikaciyar gidan ya katse su. Kallonta duka suka yi yayin da cike da ladabi ta furta, "Yallaɓai ne ya ce na kai 'yan uwan amarya ɓangarenta na yi musu jagora. Sai dai kuma na yi musu magana a farfajiyar gida, babu wanda ya kalle ni. Sun ce ba za su dawo ba. Mu je ki kai ni ciki." Zara ta katse ta yayin da cikin sauri ta ce, "Ok, wuce." Wuce Anisa suka yi da take ta cikar wuya, yayin da Zara ke tunanin to ita bata yi taro ba ne, babu kowa a gidan daga ita sai baƙin halinta. A daga waje kuwa, bayan fitar su Anti Mariya, ko da wannan ma'aikaciyar ta same su tana faɗa musu abin da Adnan ya ce, nan suka hau faɗin, "A'a, ba da mu ba, ai wannan kishiyar nata sai ta kashe mu ko ta banka mana fetur saboda baƙin kishi, ga kuma gadara, ta kashe a ce ƙarar kwana don ta kashe banza. Yanzu masu kuɗi ba su ɗauki talaka a bakin komai ba." Wanda suka kawo su ne a motocin suka ce su shigo su tafi su mai da su. A nan ma suka ce a'a fir. Suka ƙi shiga motan don sun tsorata da Anisa. A taƙaice da ƙafafunsu suka koma gida duk nisan tafiyar. Tunda suke ba su taɓa ganin tijara irin na wannan rana ba. Ana kiran sallar magariba suna isa cikin tsakiyar gidan. Kowa da ya gansu mamaki yake yi, don a yanayinsu za ka tabbatar ma akwai damuwa. Rabi ce wacce fitowanta kenan daga ɗakin Inna. Talatu ta kalle su tana faɗin, "Har kun dawo? Amma kun yi saurin dawowa gaskiya." Sai mace ta ja dogon numfashi tana kallon Rabi kafin ta sauke tana cewa, "Idan ba mu dawo yanzu ba, yaushe za mu dawo? Gidan amarya wallahi masha Allah, sai dai matar ciki ne matsalar." Sakin baki Rabi ta yi, jikinta na yin sanyi don bata tsammaci jin haka daga gare su ba. "Kamar yaya? Ban gane ba, Saima." Wallahi tijara ta yi mana Anti Rabi, babu mutunci, don ko falo bata bar mu mun shiga da amaryar ba. A cewanta wai za mu zuba musu dattin talauci. Kai abin ba daɗi, ga su Anti Mariya nan, ki tambaye su. A taƙaice fa in baki labari, wallahi a ƙasa muka dawo, don ko motocin da suka ɗebe mu mun ƙi shiga su dawo da mu saboda zagin tijarar da muka sha wurin matar nan. A marasa mutuncin ita ɗin ƙarshe ce. Tsegumi irin na matan gidan biki don ba a gama watsewa ba har a wannan lokacin da akwai sauran mutane. To fa wannan wani irin zama kuwa za a yi? Ka ji muryar wata daga can wacce ba ma a je da ita ba, amma gulma na cinta a rai. Sauran katse maganar nata Anti Mariya ta yi tana cewa, "Allah dai ya ba su zaman lafiya, in dai mijin tsayayye ne ai shi kenan. Allah ya haɗa kansu ya kauda duka rikici da tozarci." "Amin," wurin ya amsa kafin kowa ya fara watsewa. Wasu na ɗaukar buta don yin alwala, wasu kuma na yin nasu wurin. Takaici ne ya gama kama Anisa, ranta in yayi dubu ya gama ɓaci. Babu abun da take yi sai kaiwa da komowa a tsakiyar falonta. Kusan mintuna 30 tana a haka tare da kisma abubuwa a zuciyarta. Babu sallar magariba a haka har aka kira sallar isha'i. Duk ma'aikaciyar da ta zo inda take sai ta zage ta, ta yi mata tijara. Tamkar baiwa haka take mawa 'yan aikin gidanta. Wuraren ƙarfe 8:30 da minti 5 ta ji ƙaran buɗe gate, wanda hakan ya alamta mata Adnan ya dawo. Sam bata motsa ba Haka kuma bata daina kaiwa da komowar nata da take yi ba. Sai ma sabon kissa da kukan makirci da ta fara yi tana share hawaye, tamkar wacce Zara ta naɗa mata dukan tsiya. Shigowa falon yayi tare da wani daga cikin sojojin gidan masu tsaro. Tsayawa yayi cike da ɗan mamaki yana kiran sunanta da Anisa. Saurin goge hawayen fuskarta ta yi tana juyowa tare da kallonsa, tana sakin masa murmushi tamkar irin babu abin da ke damunta ɗin nan. Cike da hila ta nufe shi tana rungume shi tare da furta, "Ka daɗe baka dawo ba, Allah ya sa lafiya." Kallonta yayi jikinsa duka bai basa ba, wannan ya sa shi juyawa yana kallon sojan da suka shigo tare. Amsan kayan hannun shi yayi wanda duka na sayan baki ne, kafin ya juya yana barin falon shi kuma yana mai da hankalinsa ga Anisa. "Me ke damunki? Kukan me kike yi, Anisa?" "A'a fa Adnan, babu komai." "Ba komai kuma na ga kina kuka? Anisa, tabbas akwai abin da ke damunki a idanunki, na fahimci hakan. Faɗa min me ya faru?" "Adnan, ka bar shi kawai, ko menene ta yi yarinta ne, nan gaba ba za ta yi ba. Ya kamata." Anisa ya katse ta ta hanyar kiran sunanta. "Menene Zara ta yi miki?" Shiru Anisa ta yi tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ta kasa masa magana na makirci. "Muhammad, ita fa yarinya ce, ba wannan na tambaye ki ba. Kin san bana son yawan magana, kaina ciwo yake. Ki faɗa min me ke faruwa." Ganin yadda duka ya shige matarkonta yasa ta fara matso ƙwalla. "Adnan, Zara bata san kana son ta ba. Shi yasa ta faɗi duka wannan maganganun wanda bai min daɗi ba. A gaban ƙawaye na take faɗin bata son ka, bata ƙaunar ka. Maganan babu daɗi. Sannan ta ce ka ce mata ni ba so na kake yi ka aure ni ba." Don kawai sai ta fashe da kuka har da shashshekar da su ajiyar zuciya. Wani irin ɓacin rai ne ya ji ya kama sa tare da jin haushi da takaicin kansa. Sam bai yi tunanin a ina Zara ta san dole ne ya sa ya auri Anisa ba. A fusace fara takawa yana nufar ɓangaren Zara, wanda ganin haka ya sa Anisa ƙara fashewa da kukan daɗi tana kiran sunansa tare da faɗin, "Don Allah Adnan, ka yi haƙuri, yarinya ce, please Adnan." Sam bai saurare ta ba, haka bai tsaya wata wata ba, yana hayewa saman ya sa kai hannunsa yana danna key remote tare da rufe ko'ina na ɓangaren. Babu wanda ya isa ya shigo sai dai na ciki ya fita. Kai tsaye falon ya nufa inda ya san nan zai iya tadda Zara, wanda da shigarsa ya tadda bata a nan falon. Har ya juya zai fita sai ya yi karo da jakarta da kuma takalmanta. Wannan ya sa shi juyowa yana nufar ɗakinta. Daidai tana fitowa daga bayi, alamun wanka ta yi. Yanda ta fito ka rantse da Allah ta daɗe a cikin gidan. Towel ne a jikinta, haka gashin kanta ya barbazu a saman gadon bayanta. Cak ya tsaya yana ƙare mata kallo, wanda ganin haka cike da tsiwa ta kalle shi tana faɗin, "A'a, to me ya kawo ka nan kuma? Ka fita mana na saka kaya." Ta ƙara maganan tana saurin ɗaukar lifayanta tana rufe jikinta da shi. Rintsa ido Adnan ya yi, don shi a rayuwarsa babu abin da ya tsana irin mace ta yi masa irin haka, tunda ya saba hulɗa da matan banza karuwai. Cizon leɓɓansa ya yi da ƙarfi, idanunsa na sauya kala. "Ke Anisa, sa'an wasan ki ce?" Kallonsa Zara ta yi tana taɓa baki tare da kau da kai, don a ganinta ba ta ma da lokacin tsayawa tana masa bayani. Wata zuciyar na ce mata ki faɗa masa laifin matarsa, wata kuma zuciyar na ce mata ƙyale shi, yana da wuta da aljannar saka ki ne? Ke baki ji ina miki magana ba ne? Ke kurma ce? Kallonsa ta yi tana watsa masa harara da luntsuma-luntsuman idanuwanta kafin ta ce, "Ban sani ba ɗin." Kamin ta rufe baki, ita dai bata san lokacin da ya iso gabanta ba. Hannunsa ya ɗaga yana shirin wanke fuskarta da mari, sai kuma ya sauke hannun nasa yana girgiza kai. Zuciyarsa na yi masa tamkar zai ɓullo ya fito waje.
Wani irin fincika ya yi ma lafayan jikinta yana darewa, ji kake ƙyat ya yaga shi gida biyu yana wurgi da shi gefe. "Nonsense, me kike da shi? Ƙwaila ma da ke? Jiki fa, kina tunanin kina da wani abin rufewa ne a jiki? Bambanci tsakaninki da jarirai da aka haifa yau. Idan baki sani ba, a yanzu ki sani. Duk ranar da kika ƙara kuskuren yi ma Anisa rashin kunya, za ki ga abin da zan miki. Duk da a yanzu ɗin ma ba ƙyale ki zan yi ba. Wa ya faɗi miki ba na son Anisa da har za ki faɗa mata wannan maganar?
Ke ina son ki ne? Ba soyayya ce ya sa na kawo ki cikin gidana ba, face ƙiyayya. Na tsane ki Zara, na tsane ki, na tsani halayyarki, mara kunyar banza. Matsa can wurin. Ya yi maganar cike da bata umarni. Kasa motsawa Zara ta yi, wani irin zafi take ji a zuciyarta. Oh, wato dangina ba mutane ba ne da ta wulaƙanta. Sannan kuma wa ya ce na ce ba ka son ta? Ka so ta ko kuma ka ƙi ta, wannan duk matsalar ka ce. Amma daka mata tsawa ya yi wanda ya sa ta saurin kallonsa tana dawowa daga duniyar tunanin da ta lura. Tafi can wurin dressing mirror ki mun kneel down. Kallonsa ta yi cikin tsiwa da cuno baki. Ƙwalla na taruwa mata. Ta ce, me na yi maka to? Gaskiya ina fama da ciwon ƙafa, ba zan yi ba. Sai ka ce malamina? Wallahi ni ko a makaranta ban yarda da rainin kowane malami ba, bare kai da ka ganni da girmata. Oh wow, that is amazing. Ya yi kyau. Oya, ki jira ni ina zuwa, ki jira ni a wurin. Ya yi maganan yana sakin wani irin murmushi. Cogewa ta yi a nan tana kama ƙugunta don Zara dama ba dai kafiya ba. Ganin ya juya ya sa ta gunguni tana faɗin, dama ni ai na tsane ka, mummuna da kai, duk kyawunka dai ka san na fi ka da wani banzan wushiryarka kaman. Ɗauke maganar nata ta yi ganin yadda ya zaro belt ɗinsu na sojoji, wani kakkaura ga tauri kamar bayan kura. Idanunta ne suka fiddo, wani irin uban ƙara ta saki tana kiran sunan mama da inna. Wanda tunkaro ta da ta ga yana yi ne ya sa ta saurin risinawa da gwiwoyinta ƙasa. Kamar yadda ya ce ta yi haka ta yi, har da ɗaga hannayenta sama. Mara kunyar ƙarya, ya yi maganar yana zama a gefen gadon kusa da ita, yana fuskantar tsakaninsu babu wani tazara. This is just the beginning. Yanzu aka fara. Zara, kuka kike yi? Jan shashsheƙa ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Wani irin dariya ta ji ya yi wanda tun da take bata taɓa ganin dariyarsa ba sai a yau. Bawan Allah, me na yi maka? Shh, yayi. Kar na ƙara jin bakinki, wannan shine maganar da zan faɗa miki ta ƙarshe. Shiru ta yi, hawaye na ci gaba da zuba mata. Hannunsa ya sa yana cire rigar jikin shi. Idanu Zara ta bi shi da shi tare da masa kallon meye kuma. Ɗago idanunsa ya yi suna haɗa ido, ta yi saurin yin ƙasa da nata idanun. Miƙewa yana cire dogon wandon jikinsa, ya zamana daga shi sai boxers da singlet. Ganin yadda yake ya sa Zara rintsa idanunta gam, jikinta na ɓari. Matsowa inda take yi yana rage tsawonsa tare da gurfana a gabanta. Zan shiga bayi na fito. Ina so kafin na fito ki ragargaza duk wani gilashin wurin nan kamar yadda kika yi a kwanaki. Ƙirjinta ne yake bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Sam ta gagara buɗe idanunta. Ganin haka ya sa Adnan murmushi don ya san tun a yanzu ya ɗarsar mata da tsoronsa a zuciya. Kallon fuskar ta yayi wanda babu ko kwalliya bare powder, amma a haka kyawunta bai gagara bayyanuwa ba. Hannunsa ya kai yana shafa gefen kuncinta a hankali tare da jan kumatunta kamar fanke yana wani irin murmushi. Jin haka ya sa Zara saurin buɗe idanunta tana kallon shi. Rufe idanunsa ya yi yana mata alama da ta rufe idanunta wanda tamkar wanda ya shanye ta. A hankali ta rintsa idanunta, hawayenta na ƙaruwa. Ƙur ya yi mata, fuskar nata kawai yake kallo. A zuciyarsa yana furta, "She is so pretty."
Ɗan ciza leɓɓansa ya yi yana kallon fuskarta tare da kai idanunsa zuwa ƙirjinta, inda ya gansu a gantsare dukiyar Fulaninta na masa hello. Ɗauke wuta ya yi yana jan wani irin numfashi tare da sauke shi da ƙarfi. Motsa bakinsa ya yi a hankali yana furta, "Oh my God." Miƙewa yake ƙoƙarin yi amma kuma ya kasa. Sam bai san lokacin da ya kai hannunsa yana shafa saman tare da lumshe idanunsa. Saurin yin gigib ta yi tana ƙoƙarin miƙewa da sauri ya kira sunanta cike da tsawa. Ina wasa da ke ne? Na ce ki miƙe daga inda kike ne? Kasa yin ƙasa ta yi da idanunta don ta gama tsorata da lamarinsa. Wannan wani irin abu yake mun ne? Ai iskanci ne irin na ɗan mai kunu da na ga yana ma Tsaiba. Kallon ta yayi yana sakin murmushin da bai yi niyya ba, bai kuma san lokacin da ya zo masa ba. Irin shi za mu yi ai. A da ba ni da niyyar hakan, amma kuma a yanzu ina da shi. Saurin kallonsa ta yi don duk a tunaninta a zuci take magana, sam bata san a sarari take yi ba. Idanunta ne suka ƙara yo waje.
Ƙwalla na ci gaba da shitata mata. Me kake nufi? Ni wallahi ba 'yar iska ba ce. Shi ma ɗan mai kuɗin zaginsa ake yi a gari. Kar ka sa ni ma. Hannunsa ya ɗaura a saman bakinta yana rufe mata baki kafin ya ƙyasta mata ido yana cewa, wa ya ce miki wani zai sani? Ai babu wanda zai sani. Idan kuma kika ƙi, ki ci gaba da zubewa a nan. Ƙafafunki su faɗa miki, don a haka za ki kwana ki tashi. Zaɓi ya rage naki. Kallon Adnan Zara ta yi kafin ta ce, na zaɓa na kwana a hakan in dai ba za ka yi min komai ba. Ɗauke wuta ya yi yana jin sam ba daɗi don bai yi tsammanin jin haka daga gare ta ba. Ok, ci gaba da aikinki. Ya yi magana yana miƙewa tare da nufar bayi don ya watsa ruwa. Bin bayansa ta yi da kallo har ya shige, zuciyarta na harba mata da ƙarfi da ƙarfi. Sauke hannayenta ta yi tana rabka tagumi tare da tunanin hanyar da za ta nema don guduwa daga wannan masifar da yake shirin tsunduma ta. Mintuna 3 ta ɗeba zaune tana tunanin kamin wata zuciyar ta ce da ita, ke wai tunanin menene kike yi haka? Ai kawai tashi ki nema ma kanki mafita ki gudu, shine za ki tsira da mutuncinki. Saurin miƙewa Zara ta yi tana tafiya a hankali a hankali yanda ba zai iya jiyo takunta ba. Ta murɗe hannun ƙofar ɗakin tana ficewa da sauri. Ɓangaren Anisa kuwa, bayan tafiyar Adnan, a nan ta tsaya tana wani irin murmushi na makirci tare da jiran jin me zai wakana, don a tunaninta Adnan ɗan banzan duka zai ma Zara. Wani irin annuri yake fita daga fuskarta, a sarari ta furta, sha sha sha, ba dai kin shigo ba, ba za ki yi cikakken wata ɗaya ba sai kin fita kin bar mun cikin gidana, kin bar ni da Adnan, domin shi ɗin na Anisa ne ita kaɗai. Kaiwa da komowa take yi, duk ta ƙosa ta ji wani ihu.